Shi da Allah ne kai da shi kuke gatsawa, har ne ya rufe babu kansa kuyi ganewa. Shi ya sa ni uhudin yaƙin yake burgewa, tayar da su su jira sai suka yi ɓallewa, sun ga an koro arna sai suka yi sakkowa. Ba a jama ma'aiki rabu na nunawa, rashin bin Mahmudu na sa ka kwacewa. Mai gidanmu na wanda ina ta ƙara tunawa, na annabin so ka faɗa su ƙara ƙara kulawa. Annabin Allah labbaika aminallahi, kai muke yi wa yabo ya cikin dafawa.
Ya wanda ko a filin yaƙi ana harba mai kibiya tana zuwa gaban shi sai dai ta gaida shi ta faɗi. Mai fasa yaƙi ya shige ta, sarki mai adduna wanda yake yaƙi ko ba tantuna, mai kisa ko ba sanduna, mai tsananin ƙarfi ne, mai tari na dokuna, mai tsananin dogon takobi ne, ko da ke wurin da wannan dama ba da kiyama ne. Yana zubar da arna yana kashe su ne. Kai, takobin annabi ya wuce tunani ne, yana tarawa ba maganar rayuwa ne. Tsinin takobin azaba ne, raɗaɗin ya fi na jahannama ne. Yaƙi yake yi sai dai ka ji kawuna suna tashi kamar ana ruwan sama ne. Sai dai ka ji bayan sa ya cire ne, takobin shi ya ce so ka ne. Horon kafiran yake yi yadda ko bala'i baya iya turewa ne. Hannun yake rikewa ne, sai ka ga jijiyar ta tsinke ne, jinin ya tsaya ne. Bakin ya rufe ne, motsi an kasa ne, rayuwar ta yanke ne. Jahannaman tana kamawa ne. Dama ai wanda ya ciki baya ki gani bane, kuma duk wanda zai gani ba zai ga mai kyau bane. Wanda yana yaki ana kawo mai gaisuwa daga halarar Allah ne. Kai kadai ne ka fi ƙarfin kowa, dama ai kai rundunar Allah ne. Manya akwai ƙarfafa masu neman mutuwa ne. Nan sadauki ya tsaya ya ba aka ji ai rashin nasara ne. Da ƙarfin ka Allah zai ƙwace ne. A da maganar Mahmudu in ya faɗa bakin shi bai kuskure ne. Ya masanin komai Mahmudu sirrin Allah. Kai kadai ne rundunar Allah, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi
wasallam. Allah labbaika aminallahi, kai muke yi wa yabo ya tudun dafawa. Wai ina ya ma'aiki, kai kudan dakanta, tausayin Qur'ani sifikan abun bauta. Halaran Allah wanda ya wuce a fahimta, shi yana daga Allah, shi kwana masa bauta. Bautar take yin shi ko shi yake yin ta, dan yi tashin asuba Allah ya ce ka huta. Kullum yana gaishe shi, shi kwana masa bauta. Mala'iku ke sharan gidan shi kai ta sarauta. Girgije ke bin shi aikin sayi masa bauta. In ya buɗe.
Annabin Allah, labbaika aminin layi, kai muke yi wa yabo, ya tudun dafawa. Mu cikin duk lamari da Rabbi zan sanyawa, dan karatun kurma Rabbi na ganewa. Yo salati Allah marashin karewa, ko Rasulallahi wanda bai karewa, ahalin sama aiki da su muke sanyawa, za su akwai Allah da su muke miƙewa. Shehu Tijjani sai da kai ake farawa, har da Jilani mun riƙe ka ba kyalewa. Gausun labarhama kamar ka an yi rasawa, mai gidan baitoci shi yake shayarwa, baitukan barhama da su ake rerawa. Baban mukamu kamar ka kun kamar dukawa, baiti da baiti baba kai kake nunawa, in faɗa da faɗar ka imamu in rerawa, dan gidan alaramma na daji mai haskawa.
Ya Barama, kai tazara a soyayya kama alara wanda ba za a iya cimma ba. Gausu gausin zamani wanda zamani ba za ta kawo irin shi ba. Ya fi ƙarfin shekaru 30 kana ganin dare tamkar rana, bacci ma ba ka yi shi ba. Gwalagwalan baitoci na ke rera wa annabi wanda ba a san ma irin shi ba. Duk mai ja da kai hakika wulaƙanta ba zai ki ka ba. Taka lafiya sharifi, godiya ba za na daina ba. Karatun soyayyan annabin kake nunawa ba zan ɓoye ba. Iman sani annabin ya ƙara taya ka, sannan ma ya nuna ka, sannan ma ya haska ka na dajin Allah ya katange ka. Allah ya ƙara maku lafiya iyayenmu, ku shiga duk inda kuke so a faɗin duniyar ka. Tsari na cikin jiki da na waje Allah ya ƙara baku dan girman masanin rabba.